Amfanin kabeji a jikin ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai albarka na AA Boka. A ci gaba da kawo muku fa'idoji da magunguna da amfanin tsirrai da muke a cikin wannan tasha mai albarka. A yau za mu kawo muku amfanin kabeji. Sai a gyara zama domin a fara. Kabeji tabbas yana ɗaya daga cikin kayan lambu da aka fi sani da girmamawa a cikin latas namu. An san fa'idoji da illolin kabeji kuma an yi nazari sosai na dogon lokaci. A zahiri akwai nau'ikan kabeji iri-iri, daga cikinsu akwai farin kabeji, akwai broccoli, akwai kohlrabi, akwai kabeji na China da kabeji waɗanda suka fi yawa kuma suka fi yawa. Hatta tsofin Helenawa suna amfani da kabeji don warkarwa da magance cututtukan wato peptic hanta kenan da cututtukan huhu da shi. Tabbas fa'idojin kabeji akwai a ciki gaskiya cewa za a iya shirya jita-jita masu daɗi da yawa daga gare ta. Gaskiya ita kabeji yana da babban adadin ascorbic acid wanda shine vitamin C. Mafi yawan vitamin C yana cikin ganyen sabbin kabeji, amma akan lokaci yayin ajiya adadinsa yana raguwa sosai. Ma'ana idan aka ajiye kabeji ya daɗe, wato vitamin C ɗin shi yana raguwa sosai a lokaci guda. Gaskiya mai ban sha'awa ita ce idan kuka dafa kabeji, to adadin vitamin C da P, vitamin C da vitamin P a ciki ba kawai yana raguwa ba, har ma yana ƙaruwa sosai. Hakan fa'idar kabeji ita ma tana ƙunshe da vitamin B da kuma vitamin K da U wanda aka sani da tasirin maganin allurar rigakafi. Kabeji ya ƙunshi irin waɗannan muhimman abubuwa da alama ga mutane kamar potassium da kuma sulfur da kuma ali da phosphorus da potassium ya zama dole don ƙarfafa tsokar zuciya, don kula da aikin zuciya na yau da kullum. Sai mu tafi kai tsaye abin da ya kawo mu domin mu gaya muku irin amfanunnukan da yake yi a jikin ɗan adam, domin mutum ya san ba haka kawai ake cinsa ba, yana da abubuwan da shi ma ya ƙunsa. Dangane da amfaninsa kabeji guda za mu faɗi kamar guda 10 sai mu bayanin su insha Allahu. Kabeji yana ƙara wa ƙwaƙwalwa kaifi, na ɗaya kenan. Na biyu yana taimakawa wajen rage ƙiba. Na uku yana ƙara wa fatar jiki kyau. Na huɗu yana wanke dattin ciki. Na biyar yana ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi. Na shida yana yaƙi da cutar kansa kowace iri ce. Na bakwai yana sauƙaƙa ciwon kai. Na takwas yana daidaita suga. Na tara yana taimakawa masu gyambon ciki, ma'ana ulcer kenan. Na 10 yana kare mutum daga kamuwa da cutar zuciya. Amfanin kabeji a jikin ɗan adam kenan, ga irin abubuwan da yake yi mun gaya muku. Kabeji yana taimakawa sosai, yana taimakawa jijiyoyin mutum su yi aiki yadda ya kamata. Yana taimakawa garkuwar jiki sosai kamar yadda muka faɗa, yana da vitamin C. Yana wa mutum garkuwar ciwon daji, ma'ana kansa kenan da muka faɗa. To kabeji dai ba haka kawai ake cin shi ba, yana da fa'idoji sosai kamar yadda kuka san kowanne koren abu yana da abin da yake ƙunshe da shi, to haka shi ma ba a banza yake ba. Amfanin kabeji, sannan akwai wani sinadari da za ku iya haɗawa, ma'ana kabeji da albasa za ku ga ana yawan cin shi a cikin nama da sauran abubuwa, za ka ga an haɗa maka shi. Kabeji da albasa na da amfani sosai. Akwai dabaru da dama da ake wajen haɗa kabeji da albasa don ci. Wasu daga cikin amfanin kabeji da albasa sun haɗa da: Sun haɗa da garkuwa ga ciwon daji, ƙara ƙarfin ido, yana ƙara ƙarfin ƙashi, yana ƙara fata lafiya, yana ƙara wa fata lafiya kamar yadda muka faɗa. Sannan kuma amfanin ganyen kabeji, ganyen kabeji na amfanar da jikin mutum sosai kamar yadda hutu dole dole a ci kabeji idan a abinci ne. Sannan akwai nau'ika da kuma abubuwa yana ta ɓangaren ruwan jiki, kabeji, ruwan kabeji ko kuma juice na kabeji na bayar da duka amfanin da muka zayyano a cikin wannan lecture tamu. Amma ɗan amfanin, akwai amfani da mutum zai iya samu daga ruwan kabeji. Bari in gaya muku, akwai yana maganin cutar da giya ke sawa jiki, ma'ana cutar da giya ke sa a jiki, ba cewa aka yi mutum ya sha giya ba, yana taimaka, yana tsaftace jini, yana taimakawa hanta aiki da kyau. Kar ku manta kuna tare da tashar AA Boka TV. Dangane da ci gaban wannan lecture tamu, ba wai ta ƙare ba kenan, bacin mun faɗi amfanin shi kuma za mu lalubo irin rashin amfaninsa a lecture mu ta biyu. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode.